Rai da Ƙaddara. Labarin Rai da Ƙaddara, littafi na ɗaya. Na Lubna Sufyan. Babi na biyar. Ya buɗe zip ɗin jakar shi ya rufe ya kai sau 15 ko fiye da hakan. Da ba sabuwar jaka bace ba, shi kanshi ya san zip ɗin da ya samu matsala. Ba tunani yake ya manta wani abu ba, amma jakar ta yi mishi kaɗan. Abubuwan da yake son ɗauka sun girmi wajen da ya rage a cikin jakar. Ɗaya daga cikin misalin abubuwan ya haɗa da Khalid da yake tsaye ya jingina bayan shi da bangon ɗakin. Har yanzu fushi kake min, Hamma? Jirgi zan hau, komai zai iya faruwa. Kallon da Khalid ya watsa mishi ya saka sauran maganar koma mishi, sai da ya haɗi yawo kafin ya sake cewa, idan ka san za ka yi kewata har haka, me yasa da Daddy ya ce mu tafi tare kaki? Numfashi Khalid ya sauke. Shi bai taɓa tunanin barin gida da sunan karatu ba. Asali ma banda Jami'ar Bayero babu wani waje da yake sha'awar zuwa da sunan karatu. Shi ma fannin ilimin kimiyya da fasaha ya karanta. Bai yi tunani mai tsayi ba da ya tashi neman gurbin karatu wajen cike ɓangaren magunguna, wato pharmacy, a matsayin zaɓin shi na farko. Duk lokacin da zai yi wa Naufal ɗin zancen zaɓin makaranta, sai ya yi ƙoƙari wajen canza maganar kamar baya son amsawa. Shi yasa ya ƙyale shi. A zaton shi Naufal na ɗaya daga cikin mutanen da sukan kasa tsai da hankalinsu waje ɗaya akan zaɓen makaranta ko kuma fannin da su karanta. Akwai sa ajinsu, dan da yawa har suka siyi JAMB suna tararrabin abin da za su ciki. Wasu suna da zaɓi fiye da biyu, wasu kuma ba su da ra'ayin kansu ne sai abin da iyaye suka cusa musu tun tasowa. Ya san Naufal baya ɗaya daga ciki, banda shi baya tunanin wani ya taɓa tambayar shi abin da yake son zama ko inda yake son yin karatun shi. Naufal ya sani shine mutum na ƙarshe da zai ƙi goyon bayan shi akan duk wani zaɓi da zai yi, in har zaɓin ba wanda zai cutar da shi bane ba. Zai ƙarya idan ya ce jin zancen zaɓin Naufal ɗin daga wajen Julde bai mishi ciwo ba. Ƙasar waje Baje yake son tafiya. Ko za ka duba makarantar ka ga idan akwai abin da kake son karanta, sai ku tafi tare. Ba na son ya tafi shi kaɗai. Shine abin da Juldan ya faɗi da Khalid bai ma bari ya ƙarasa ba ya fara girgiza mashi kai. Daddy, ni bana sha'awar zuwa ko ina, a nan zan zauna. Shi Bajan da ya zaɓi tafiya, Allah ya taimaka, ba yaro bane ba. Na tabbata zai iya kula da kanshi. Amsar da ya ba Julda kenan yana miƙewa ya bar wajen zuwa ɓangaren su. A ranar ko da Naufal ya bi bayan shi, ya buɗe baki bai bar shi ya furta komai ba. Kar mu fara maganar nan, Naufal. Baka so in sani ba. Daddy bai san baka so in san tsarin da ka yi wa rayuwarka ba, shi yasa ya faɗa min. Kar ka damu. Inda aka yi maganar nan na barta. Rubutun shi ya ci gaba da yi, duk da a lokacin in zaka saka mishi wuƙa bai san me yake rubutawa ba. Naufal ya daɗe a tsaye kafin ya fita daga ɗakin. Duk wani shirye-shiryen tafiyar Naufal ɗin da ake ta yi baya saka baki a ciki. Kwanakin ne dai bai kula suna ta gudu tare da su a ciki ba, sai yau da tun safe yake jin zazzaɓi ya rufe mishi jiki ganin Naufal na haɗa jaka. Zazzaɓi ne mai haɗe da dana sani na satukan da ya ɗauka yana fushin da ya ga rashin amfanin shi a yanzu. Ban ƙi faɗa maka ina son barin ƙasar nan ba don bana son kasan plans ɗina, Hamma. Wallahi ba don bana so ka sani ba ne. Na kasa ne saboda zan dinga hango yau. Bana son idan na kalle ka in dinga jin ba ƙasar nan kawai zan bari ba, har da kai. Iska Naufal ya furzar ta bakin shi da yake jin kamar idan ya ja numfashi maimakon ya wuce inda ya kamata sai iskar ta dawo tana taruwa cikin bakin nashi. Ga zufa da yake ji har a bayan kunnuwan shi da tafukan hannuwan shi. Kuma kana faɗa ba za ka yi nisa da gida ba, ko da sunan aiki ba za ka iya barin gida ba, shi yasa kake mamakin yanda ni da Adi muka iya tafiya makarantar kwana. Ban sanya zan fara faɗa maka ba tare da na roƙe ka mu tafi tare ba. Amma ba zan so kaina da yawa ba, don Allah ka yi haƙuri. Gyaran murya Khalid ya yi don bai yarda da kanshi ya yi magana kai tsaye ba. Yanda ya ga zuciyar Naufal shimfiɗa a cikin idanuwan shi ya kuma ganta a karye, idan ya nuna alamar rauni bai da tabbas kan abin da zai faru. Me yasa sai wata ƙasar?
Wani garin bai isa ba? Ɗan ɗaga kafaɗu Naufal ya yi. Kullum jina nake kamar tsuntsu, ina da fuka-fukai, amma ina tsare cikin keji tun haihuwata. Na san suna da wani amfani tun da an halicce ni da su, amma babu sarari a kejin da nake balle in gwada miƙe su har in san ya kamata in tashi. Sosai Naufal yake kallon Khalid, kalaman shi yake zaɓe iya yanda zai iya. Yana so ko da kowa bai fahimce shi ba, Khalid ya fahimta. Hamma, ina numfashi kullum, amma bana jin yana kai min inda nake so. Idan ina tare da Dada, nakan ji kokawar da nake da numfashina ya ɗan yi sauƙi. Idan muna tare da kai ko Adima haka, ina buƙatar in fita daga kejin da nake ciki ko zan ci. Ban da tabbas, amma ina ji a jikina barin ƙasar zai iya cike ramin da yake tare da ni. Wannan karan ta baki Khalid yake jan iska yana fitarwa ta hancin shi a hankali, ga idanuwan shi da yake ƙiftawa da sauri-sauri, ko ruwan da ya ji ya taru a cikinsu zai koma. Babban ɗan yatsan shi ya kai yana goge gefen idon shi. Kamar wani abu ya faɗa min a ido, ya furta a hankali, muryar shi na fitowa a karye. Ka ɗauki duk abin da kake buƙata kuwa? Kai Naufal ya iya jinjina mishi. Sai ƙarfe 10 na ji Daddy na cewa za mu tafi kai ka airport. Kan dai Naufal ya sake jinjinawa cikin alamar E. Numfashi mai nauyin gaske Khalid ya ja yana fitarwa. Bari in dawo. Ya furta yana juyawa ya fice daga ɗakin haɗi da jama Naufal ɗin ƙofar. Ɗan dafa kai Naufal ya yi kafin ya sauke hannun shi yana mayarwa kan tsintsiyar hannun shi don ya murza agogon shi. Ya riga da ya saba, in dai tunani ya yi mishi yawa, idan ya ja iska ya cika bakin shi, to zai fitar da ita ne bayan ya ɗora hannun shi kan agogon ya ɗan murza shi. Shi yasa baya ɗaure shi gamgam. Lokuta da yawa da shi yake alwala har wanka ma, sai ya manta cewa yana hannun shi. Duk agogunan shi haka za ka ga ba sa aiki. Sai da Julde ya ba shi wani fari da alama mai tsada ne. Ruwa baya lalata shi. Ga ka da agogo a hannu, sai an tambaye ka lokaci ka ce baya yi. ‘Yan gayen zamani. Dariya ya yi yana miƙa ma Julde hannun shi maimakon ya karɓi agogon kamar yadda ya miƙo mishi. Da kanshi kuwa Julde ya zagaya agogon yana ɗaura ma Naufal ɗin. Tun lokacin zai ƙirga ranakun da ya cire agogon daga hannun shi sai jiya da ya je yi wa Dada sallama. Da suna gaisawa ya ce, "Don Allah Dada, ban da kuka, in kika yi kuka za ki sa in ji kamar na tafi kenan. Bayan da an yi hutu insha Allah zan dawo." Yana kuwa ganin yadda take ta kokawa da hawayenta har ta raka shi bakin ƙofa. Inda kamar fitar su Madina take jira ta karyo kwana jikinta sanye da uniform ɗin Islamiyya. Hangosun da ta yi isa ta taho da gudu. "Na hana ki wannan gudun Madina, amma ba za ki daina ba?" Da ta faɗi cikin faɗa. Muryarta ɗauke da kulawa. Dariya Madina ta yi, dimples ɗin da suke a kuncinta duka biyun suna bayyana. Da murmushin ta kalli Naufal da ya yi dariya mai ɗan sirrin sauti. Babu yadda za a yi Madina ta yi murmushi a gabanka baka iya mayar mata ba, ko da kuwa baka santa ba. Da take ‘yar ƙarama ta yi haske, amma yanzu a hankali asalin kalarta take fitowa, tana nuna alamar cewa ita sam bata ɗauko hasken fatar da su suke ɗauke da shi ba. Ita ce mutum ta biyu da ya sani da take murmushi da duka haƙoranta a waje. Idanuwanta ba su cika girma ba. Idan ta yi murmushi sai su ƙanƙance, kusan ma ba ka ganin su baki ɗaya. Yanayin fuskarta idan ta yi murmushi shine zai sa fara'a ta ƙwace maka ba tare da kama sani ba. Sai dai ya ɗauka ƙanƙanta a zuri'ar su za ta tsaya ne a kan Adi. Sai ga Madina kuma yanzu da take son ce musu da duk sun adana tsokanar da suke wa Adi, sun jira sun ga yadda nata girman zai kasance, in ya so sai su kamanta idan ita kaɗai za su tattara wa tsokanar ko kuma za su raba ta ne tsakaninta da Adi. Hamma ta kira kafin lokaci ɗaya murmushin da yake fuskarta ya ɓace. Baki ta turo. Da tafiya za ka yi baka jira in dawo ba? Dada ta kalla. Ko anan zai kwana? Kai Dada ta girgiza mata.
Sallama ya zo mana dama. Gobe zai tafi makaranta. Kallon shi Madina ta yi, ba ka ce ka gama ba? Ɗan murmushi yayi yana mata bayani cikin yanayin da yake tunanin za ta fahimta a shekarunta. Ya yi mamakin ganin yadda take kallon shi idanuwanta cike da hawaye. Wani abu ya taso ya yi mishi tsaye a ƙirji, ganin hawayen ta ido ɗaya ya fara zubowa kafin ɗayan. Yanda zubowarsu ta buɗe ma 'yan uwansa hanya, muryarta ɗauke da wani yanayi da ya kasa barin kunnuwan shi ta ce, "Ba za ka dawo ba ko? Shi yasa baka faɗa min ba, saboda ba za ka dawo ba." Kai yake girgiza mata ya juya wajen Dada don ta taimaka mishi, amma sai ya ga ta bar wajen da sauri. Hakan ya sa shi ƙarasawa yana riƙo hannun Madina da ta fusge, ya sake riƙo shi da sauri, yana ganin yadda take ƙoƙarin sake ƙwacewa. Waye ce ba zan dawo ba? Makaranta fa, ko da na gama ba ki ga ina dawowa ba? Ka faɗa ta maƙale, za ka bar ƙasar, jirgi fa za ka hau, ba dawowa za ka yi ba, ni na sani. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka mai sauti. Bai san yadda zai fara lallashinta ba. Janta yayi yana haɗa ta da jikin shi. Wallahi zan dawo Madina, kin ji na rantse ai. Shashshekar kukanta duk da babu sauti yana ji ta yanda jikinta ke amsawa. Ɗago ta yayi yana riƙe fuskarta, amma hawayen da take yi ya hana ta tsaya ta kalle shi. Ki kalle ni mana Madina, na taɓa miki ƙarya? Zan dawo. Me yasa ba zan dawo ba? Wa nake da shi a can ɗin? Dole zan dawo. Kina ji na? Zan dawo. Duk da ta saka idanuwanta cikin nashi yana kallon rashin yarda a cikinsu, fuskarta ya saki yana kai hannu ya kwance agogon da yake ɗaure da shi, ya kama hannunta ya saka a ciki. Ga agogona, ki ajiye min, idan na dawo zan amsa. Kuna sauraron wani labari ne a Taskar Bakandamiya. Domin neman ci gaban shi ko kuma ƙarin wasu littattafai tare da rubutun marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com. Ganin ta damtse agogon ya sa shi sauran ɗorawa da mai tsada ne, Daɗi ya bani, ki adana min kar komai ya same shi. Idan ya fashe cikin kuɗin ƙunshinki na wajen Dada za a biya ni. Ɗan murmushi ta yi da ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya. Hannuwa ya sa yana goge mata fuskarta. Kin girma ba za ki daina kukan nan ba. Hannuwan shi ta ture. Da ka tafi baka yi min sallama ba ko hamma? Dariya ya yi, kashedi ne haka Madina? Ni ake ba kashedi yau? Wannan karin tare suka yi dariya. Da nauyin zuciya ya bar gidan Dada. Amma kamar yadda ya faɗa wa Madina ne, ba shi da wani dalili na zama a inda zai tafi. Ba shi da kowa a can. Duk wani da yake da kusanci da zuciyar shi yana nan inda zai bari. Jakar shi ya sake buɗewa yana zura hannu a cikin aljihunta da yake daga can gefe, ya laluba yana zaro agogon da Adi ta bashi. Ita kalar bula ne ta siya. Makaranta ma ya same ta don ya yi mata sallama. Na rasa me zan siya fa. Tun da watan nan ya kama nake tunani. Kaga inda ƙarshen tunani na ya kai ni. Karɓa yayi yana dariya. Ni fa ba sai kin sai min komai ba. Hararar shi ta yi. Ƙanina zai bar ƙasar a ce ba abin da na bashi? Sosai ta bashi dariya. Idan wani ya hango su a inda suke zaune zai iya ɗauka saurayinta ne. Kina da son girma Adi. Kallon shi take yi. Ka san har goya kana yi ko? Da murmushi a fuskar Naufal ya ce, ko da can a da ƙafafuwanki sun yi gajarta su iya ɗauka ta. Duka ta kai mishi a kafaɗa yana riƙe wajen. Osh, hannunki ya yi ƙanƙanta, a ce yana da zafi haka? Wani dukan da sake kai mishi. Adi, da zafi fa. Ganin ta ɗaga hannu ya sa shi miƙewa tsaye yana murza inda ta daka. Ganin yadda take hararar shi ya sa shi yin dariya. Yi haƙuri babbar yaya. Ita ma dariyar ta yi ya koma yana zama. Sai ka cire agogon Daɗi ka sa nawa. Noke ka faɗa ya yi. Me yasa? Zan ajiye naki dai in ta kallo, amma agogon Daɗi ai ba zai cire ba, ke ma kin sani. Kai Adi ta jinjina. Laifina ne da na ɓata bakina. Ba na agogona tunda ba za ka sa ba. Ta ƙarasa tana kama hannun shi da ya janye yana saka agogon aljihu. Da gaske yake a lokacin zai ajiye ne ya dinga ɗaukowa lokaci zuwa lokaci Amma ba yanda za a yi ya cire agogon da Daddy ya ɗaura mishi da hannun shi. Bai taɓa ɗauka akwai dalilin da zai sa ya cire agogon nan ba, sai jiya da Madina ta hargitsa mishi duk wani lissafi da yake tunanin yana tare da shi. Agogon da Adi ta bashi ya ɗaura yana ganin yanda ya amshi farar fatar shi. "Malam, sake jakan nan," Salim ya furta kamar zai kai mishi duka, yana fusge jakar daga hannun shi ya wuce. Bin shi da kallo kawai Naufal ya yi, bai ma yi tsammanin yana falon a zaune ba sai da ya fito daga ɗaki. Ba don tafiya zai yi ba, san ba zai ko kalla inda Salim ɗin yake ba. "Hamma, na tafi," shine abin da ya furta, sai da ya ɗan tsorata da ya ga Salim ɗin ya miƙe. Ya ga duk yadda ake kiran shi dogo, sai da ya ɗaga kanshi sannan ya iya ganin fuskar Salim ɗin da ya miƙo hannu da nufin karɓar jakar a take hannun shi, shi kuma ya girgiza mashi kai. "Ba za ka taho ba?" Salim ya faɗi daga bakin ƙofa yana saka Naufal ɗin bin bayan shi da sauri. Duk da haka takun Salim ɗaya shine kusan nashi guda uku saboda ƙafafuwan Salim ɗin. Yanzu da Naufal yake bayan shi, sai da murmushi ya ƙwace mishi. Ran da Khalid ya ce, "Bajo, ka ƙafafun Hamma? Ban san me yasa yake karantar aikin likitanci ba. Kyan shi wannan kawai a ce aikin NEPA yake. Dan ba sai ya taka komai zai dinga yankewa mutane wayoyi ba." Dariyar ta sake ƙwacewa Naufal ɗin mai sauti ce, don har sai da Salim ya juyo, sai ya saurin ɓoye dariyar da yin tari har sau biyu. Duk da haka murmushi bai ɓace mishi ba har suka ƙarasa wajen motar Daddy da Salim ya zagaya ya buɗe gidan gaba yana zama da jakar Naufal ɗin a hannun shi. A bakin motar Naufal ya tsaya yana dube-dube ta inda Khalid zai bullo yake nema. Da ya kalli hanyar ɓangaren Saratu, sai zuciyar shi ta rage gudun da take yi a ƙirjin shi. Ƙwaƙwalwar shi ta fara ce mishi ya buɗe mota ya shiga, amma zuciyar shi sai ta kasa. Kamar na umarni ta yi wa ƙafafuwan shi da su fara takawa zuwa ɓangaren. Wata murya cikin kanshi tana faɗa mishi, saboda Khalid da Adi, ko ba don kowa ba, don su biyan. Da ya shiga ma ya ganta zaune a falo bayan ya yi mata sallamar da ta bi shi da kallon lafiya, me ya faru? A maimakon ta amsa, abin da yake faɗa wa kanshi kenan, saboda Khalid da Adi. "Nanna, zan tafi," ya furta a hankali. Kallon shi take, zuciyarta na ƙara tafasa fiye da yadda take kafin ya shigo. Yau kwana 8 kenan da Julde baya mata magana saboda shi, akan ta yi magana kan tafiyar shi ƙasar waje. Duka cikin yaranka babu wanda ka yi tunanin turawa karatu wata ƙasar sai shi? Komai na rayuwarka akan Naufal zai ƙare ne, Julde? Kai ya ɗaga mata a karo na farko yana ɗorawa da, akan shi zai ƙare, Saratu, me zai faru? Na ce akan Naufal rayuwata za ta ƙare. Idan kina da matsala da hakan, ƙofar gida a buɗe take, za ki iya kama gabanki. Ban taɓa riƙe ki ba, ban taɓa hana ki ba, saboda Dada ne ban taɓa ce miki ki tafi ba. Wallahi za ki sauƙaƙe min abubuwa da yawa idan kika tafi da kanki. Maganganun shi sun mata zafi. Naufal ya fi ni kenan? Wani irin kallo yake mata? Da haɗa kanki kike yi da shi? Ban taɓa faɗa miki ba? Duk tsayin zaman shi a gidan nan ban taɓa ce miki ya fi ki ba daman? Wasu hawaye masu zafin gaske ne suka zubo mata. Tsaki kawai Julde ya ja ya fita ya bar ta a tsaye. Maganar duniya babu kalar wadda bata yi mishi ba a kwanakin nan. Inda take ma baya kallo. A cikin kwanakin wata irin tsanar Naufal take ji fiye da wadda take mishi a da. "Kar ka dawo. Dan Allah idan ka tafi kar ka dawo," ta furta tana saka shi tsayar da idanuwan shi a kanta. Tsinar shi yake gani ƙarara a fuskarta. Bai zaci zuciyar shi za ta yi mishi zafin da take yi yanzu ba, saboda bai taɓa tsammanin wani abu daga wajenta ba. Ya san ta tsane shi daga ranar farko da ƙafafuwan shi suka taka cikin gidanta. "Me yasa?" Ya tambaya yau a karo na farko yana saka idanuwan shi cikin nata. "Me yasa, Nanna? Me na yi miki haka? Me yasa kika tsane ni?" Ta a baki ta yi jin yadda muryar shi ta karye a ƙarshen tambayar, kamar shi ɗin ne wanda aka yi wa wani abu. Kamar zuwan shi bai ƙara mata matsaloli ba. Kamar ita ɗin bai kamata a tausaya mata ba saboda duka laifin nata ne. "Matsala ka ƙara min, Naufal. Zuwanka matsala ya ƙara min. Shi yasa ba na so ka dawo. In ka tafi kar ka dawo." Iskar dai ya ja yana cika baki da ita kafin ya fito da ita a hankali. Ƙirjin shi na ƙara ɗaukar ɗumi. Juyawa yana cin karo da Salim da ya riƙe mishi kafaɗu dam, da yake bai tsammaci zai yi karo da wani abu ba.
Da Salim ɗin bai riƙe shi ba, baya zai iya faɗi. Gefe Salim ya janye shi ba tare da ya ce komai ba, ya nufi hanyar kicin, shi kuma Naufal yana ficewa. Sai ya yi bakin ƙofa, ya sa hannu ya dafe ƙirjin shi da yake zafi. A nan Salim ya fito riƙe da robar ruwa. "Muna ta jiranka," ya faɗi yana wucewa. Bin bayan shi Naufal ɗin ya yi har wajen mota. Sai da ya buɗe baya ya shiga, sannan ya Khalid a ciki. Zama yayi yana jan ƙofar ya rufe. Ba zai ce ga abin da Daddy yake faɗa ba, don hankalin shi ya yi wani wajen. Hannun Khalid da ya ji kamar yana saka mishi wani abu a cikin nashi ne, ya saka shi kallon hannun nashi yana ɗago abin da yake ganin kamar wata silba. Duba ya yi, abin hannu ne da ake kira da bracelet a Turanci. Tsuntsu ne ya buɗe fuffuke a tsakiyar abin hannun. Khalid ya kalla da ya ƙi yarda su haɗa idanuwa. "Ya zama makullin kejinka," Khalid ya faɗi cikin sanyin murya. "Fly, Bajo, iya inda za ka iya." Kai kawai Naufal ya jinjina mishi. Su duka babu wanda ya sake cewa komai har suka isa airport. Ba zama suka yi ba, tunda jirgin ƙarfe 11 na dare zai tashi. "Kana sauka sai ka samu ka kira ni. Ka dai rubuta lambar wayar ko?" Cewar Julde da alamu suka nuna baya cikin wata nutsuwa mai yawa. Ɗan murmushin ƙarfin hali Naufal ya yi. "Na haddace fa, Daddy. Zan kira da na sauka." Kai Julde ya jinjina, Naufal ɗin yana miƙa Khalid hannu, shi ma hannu ya miƙa mishi yana jan shi, bayan ya riƙe suka rungume juna. Salim da yake tsaye ya daƙuna fuskar shi yana furta. Sakin juna suka yi suna dariya, Naufal ya juya ya kalli Salim ɗin da yake ta ɓata fuska har lokacin. "Marin ka zan yi, sai ka ga taurari." Dariya Naufal ya yi, "A gaban nawa za ka marar mun yaro?" Daddy ya faɗi yana murmushi. "Allah ya tsare mana kai, Bajjo. Dan Allah ka kula da kyau, ka ji ko?" Juldan ya nanata mishi. Ya kula idan wani ya ji sai ya ɗauka yaron goye ne shi ɗin. Kai kawai ya jinjina yana kallon Khalid da yake bin shi da ido. "Zan kira ku," ya furta, su duka suna ɗaga mishi kai. Kafaɗar shi ya Salim ya dafa yana ɗan tura shi. Hakan na sawa ya juya suka ɗan taka. Kafaɗar shi Salim ya saki yana kamo hannun shi. Ya saka mishi jakar shi da yake riƙe da ita a ciki yana haɗiye yawo. Sosai yake kallon Naufal ɗin. Abin da Nanna ta faɗa, ya ce yana saka Naufal ware mishi idanuwa, don ko kaɗan Salim ɗin bai nuna alamar ya ji zantukan da suka yi da Saratu ba. Kar ka saka su a zuciyarka. Idan na ce maka ba ta nufin abin da ta faɗa, ƙarya zan yi. Ka san ƙarya zan yi, Bajjo. Kai Naufal yake ɗagawa. Nana ta faɗa maka maganganu da yawa, baka saka su a ranka ba. Wannan ma ka watsar. Dalilin ta na ce maka kar ka dawo nata ne ita kaɗai. Kar ka watsar da kowa saboda ita. Ƙoƙari yake kar ya yi kuka tun safiyar yau. Ya ɗauka Khalid ne zai saka shi kuka. Hakan bai faru ba. Maganganun Salim ne suka karye mishi zuciya. Saboda Salim ba mai yawan magana ba ne ba. Asali ma Salim baya shiga rayuwar kowa a gidan, shi yasa bai taɓa tunanin ya damu da ko Khalid ba balle shi. Balle ya kula da wani abu da ya danganci rayuwar shi. Ka yi abin da za ka yi ka dawo. Idan za ka zauna, ka tabbata ba saboda abin da Nanna ta faɗa ba ne, saboda kana da naka dalilin ne. Khalid da Adi za su so ka dawo, ga Daddy ma. Ba sai na faɗa maka Dada ba, ni ma ina so ka dawo saboda in kama ku kuna zagina da Khalid, in muku dukan da na daɗe ina tarawa. Yana ƙarasa maganar ya sa Naufal ɗin dariya, duk da hawaye ne cike taf da idanuwan shi. Jakar Salim ya sakar mishi yana faɗin, "Allah ya tsare ya dawo mana da kai lafiya." Kai Naufal ya iya ɗagawa. Idan ya yi magana, kukan da yake tarewa ne zai ƙwace mishi. Takawa ya yi kawai yana ci gaba da tafiya kafin ya juyo ya hange tsaye. Hannun shi ya ɗaga musu, da Khalid da Daddy ne suka ɗaga mishi hannu su ma. Salim kai kawai ya jinjina. Baya shiga harkar kowa saboda baya son jin wani abu kusa da zuciyar shi. Baya son saka kowa da komai cikin ran shi. Duk wani abu da ya danganci hayaniya baya so. Yau ya yi wa Naufal magana saboda kunnuwan shi sun sha kwaso mashi maganganun Saratu da take yi wa Naufal ɗin da baya son ji. Yanda yaron yake rayuwa da wannan hayaniyar har mamaki yake yi. Fata ɗaya ya tsinci kanshi da bin Naufal da shi yanzu da suka juya hanya.
Allah ya sa da jirgin ya tashi ya bar duk wata hayaniya da take cikin rayuwar shi. Tafiyar ta samar mishi da wani shiru a rayuwar shi. Sai dai abin da Salim bai hango ba shine addu'ar shi da ta karɓu. Naufal ya bar duk wata hayaniya da tafiyar shi. Ya bar ta tana jiran dawowar shi. Dawowar da idan ta yi mishi maraba, sautinta ba shi kaɗai zai ji ta ba, har su da suke zagaye da shi sai ta taɓa. To, misalo, wannan shine ƙarshen labarin Rai da Ƙaddara, amma babi na 5. Kuma kun saurare shi ne a Taskar Bakandamiya, wanda fasihiyar marubuciya wato Lubna Sufyan ta wallafa. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu littattafai, sai ku ziyarci.